Aike nan kai shinkafa da buhun masara da atamfofi da 'yan kuɗaɗen za ta kai kawai nan yan ta tara katilan makatula akan gado, kowane daga jeren wando.
Akan gadon ka mana ka karanta ana abu kato kawai na fito in leka ni ina ce ƙarya ne.
Mutumin na fa shine mai gidana, saboda ka bani zan yi.
Yaron gida hauka ne? Ko shi bai da yancin kansa?
Ni dai abin da nake so kawai, yarinya nan a da ita ɗakin mijinta.
Ba kin san cewa ba dole ne ka kai doki rafi ka kuma tilasta shi ka ce sai ya sha ruwa ba.
Ka tallafe ni domin so yana kisa. Idan kana nan ba mai za ya tausasa. Ka bar wannan na zama don kar na ƙarasa salama da kwal-kwal-kwal.
Billahi lazi in sun san wata ba su san wata ba.
In aure ya ƙare, kamar mutum ne ya mutu, ka bige shi ka bige shi ba zai tashi ba.
Wannan magana dai ba boyayya bace, kowa san maganar.
Ke biri ya kama da mutum. Dan shi ne mai gidanka fa, shi kenan sai aka ce baka da haƙƙi akan matarka?
Mazurutin soyayyar ka na zira zarra ta shiga zuciya ta min zalzal ɗal ɗal ɗal.
Shin fa aka ce fa wannan su bin nafsi.
Yaro dan banza hitinan ne dan banza kawai, haihuwa asara da za ku kai kada ta kaiwa.
Idan ka gaya mana, ka ga mu za mu san yadda za mu yi ta hanyar aikin mu mu taimaka maka.
She kawai na gifu da na gifu noru jote gudu ina shi a nan ga yaro a nan.
Lokacin abin da na sani kenan.
Dan Allah da kadiya in ya dawo ki kuma maimaita min, kada a yi min wasa da aiki.